Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Zuma na Afirka ta Kudu ya yi kiran da a kwantar da hankali bayan an yi artabu a wani wurin maci na nuna ƙiyayya ga baƙi a birnin Pretoria. 'Yan sandan Malaysia sun ce an yi amfani ne da mummunan sinadarin nan mai guba na VX wajen kashe ɗan uwan shugaban Koriya ta Arewa. A gobe ne kuma kulob ɗin Barcelona zai ƙaddamar da wata makarantar horarsu da yara a birnin Lagos na Najeriya. 'Yan sanda a birnin Pretoria na Afirka ta Kudu sun yi amfani da harsasan roba da hayaki mai sa kwalla da kuma mesa ruwa domin kawo ƙarshen artabu tsakanin masu zanga-zanga da wasu 'yan Somaliya a lokacin wani maci na nuna adawa da shigowar baƙi ƙasar. Shugaba Jacob Zuma dai ya yi Allah wadai da har-haren da ake kaiwa baƙin da ke zaune a ƙasar, ciki har da 'yan Najeriya. Gadar rahoton Aisha Sharif Baffa.
Hare-hare kan 'yan ƙasashen waje na ƙaruwa a Afirka ta Kudu, kuma duka gwamnati na sane da su. An bari yau an gudanar da zanga-zanga nuna ƙin jinin 'yan ƙasashen waje. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun yi ikirarin yi cikin lumana, to sai dai an sauya manufarsu da nuna ƙyamar baƙi.
The Labor Department should be doing their job.
Tilas ne ma'aikatar ƙwadago ta yi aikinta. Ba sa sa ido kan ko su waye ba sa aiki da kuma masu aikin. Shi yasa aka ce kashi 27 cikin 100 na 'yan Afirka ta Kudu ba su da aikin yi. Amma ba sa faɗa mana adadin 'yan ƙasar waje da ke aiki.
An wawashe shagunan 'yan ƙasashen waje, wasu ma an ƙona. A wannan karan shagunan 'yan Somaliya ne aka hara a unguwannin marasa galihu a kewayen Pretoria a babban birnin ƙasar.
100% Waa khalad.
'Yan Afirka ta Kudu sun yi kuskure da suka kawo mana hari. Ba mu zo Afirka ta Kudu don mun tsani ƙasarmu ba. Duk wanda ya shiga irin matsalarmu to tabbas zai bar ƙasarsa.
Gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi tir da harin na baya-bayan nan.
Government responded speedily to the latest outbreak of violence.
Nan da nan gwamnati ta ɗauki mataki kan rikici na baya-bayan nan.
We have directed all security officials to be visible in communities and to objectively deal with criminality, regardless of whether it is committed by a South African or a foreign national.
Mun umarci jami'an tsaro da su kasance a dukkan unguwannin su kuma ɗauki matakin ba sani ba sabo kan duk wanda ya aikata laifi, imma ɗan Afirka ta Kudu ko ɗan ƙasar waje.
Wasu sun yi ƙoƙarin kai hare-haren, suna masu cewa suna son kawar da miyagun mutane ne daga yankunansu. Yayin da masu sa ido da dama ke cewa 'yan Afirka ta Kudun na kishi ne kawai da yadda 'yan ƙasashen waje ke kasuwancinsu. Sai dai koma menene dalilin kai hare-haren? Ana fata nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen kyamar baƙi a ƙasar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan sanda a Malaysia sun ce an yi amfani da ɗaya daga cikin sinadarai masu guba da suka fi haɗari a duniya wajen hallaka ɗan uwan shugaban Koriya ta Arewa a filin jirgin saman Kuala Lumpur. Kwanaki 11 bayan kisan, hukumomin ƙasar ta Malaysia sun ce suna bincike a filin jirgin saman domin gano burbushin sinadarin wanda ake yi wa lakabi da VX. Gade Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
A nan ne aka ajiye gawar Kim Jong-nam. Mahukuntan Malaysia sun ce gwaje-gwajensu sun gano shaidar gubar da ke kashe jijiya ta VX, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana a matsayin makamin ƙare dangi. Ranar 13 ga watan Fabrairu ne aka kai harin kan ɗan uwan shugaban Koriya ta Arewa. Yanzu haka ana tsare da mutane uku, mata biyu 'yan ƙasashen Indonesia da Vietnam da namiji ɗaya ɗan Koriya ta Arewan. An kuma gano gubar da ke kashe jijiyar 'yar kaɗan a fuska da kuma idon Mr. Nam. Ƙwararru sun yi amannar wannan wani babban ci gaba ne a binciken da ake, saboda sinadarin VX, wanda ba shi da launi ko wari, na da wuyar haɗawa. Yanzu haka kuma 'yan sanda na son yin magana da wasu mutane shida, amma huɗu daga cikinsu sun tsere zuwa Pyongyang. Koriya ta Kudu ta yi amannar cewa akwai hannun gwamnatin Koriya ta Arewa a harin gubar, an santa tana da makamai masu guba. Koriya ta Arewa ta ƙi amincewa da sakamakon binciken gawar, tana son a miƙa mata kawai. Jakadansa a Kuala Lumpur ya ce bai yadda da binciken Malaysia ba, hakan ne kuma ya sa Malaysia ta mai da wannan martani.
We do not see the need to dignify his statements and allegations against the government of Malaysia.
Ba mu ga amfanin ɗaukar bayanansa da wani muhimmanci ba, da ma zarge-zargen da ya yi wa gwamnatin Malaysia.
The entire world knows that the investigation has been objective, impartial, and also.
Duk duniya ta san cewa an yi wannan binciken cikin gaskiya ba tare da son zuciya ba.
Mai gubar da aka hana amfani da shi, to zai yi matuƙar illa ga hulɗar ƙasa da ƙasa. Gwamnatocin ƙasashen duniya dai za su damu kan cewa za a iya kai irin waɗannan hare-haren ko'ina kuma a koda yaushe.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙasashe masu ba da agaji sun yi alkawarin ba da dala miliyan 670 na agajin gaggawa ga al'ummomin da yunwa ke yi wa barazana a yankin tafkin Chadi a cikin shekaru 3 masu zuwa. Yankin, wanda ya hada da Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadi, ya shafe shekaru 8 yana fama da rikicin Boko Haram. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin Turkiyya sun ce an kashe mutane 60, wasu ƙarin 100 kuma sun jikata a wani harin bam a wani ƙauye da ke arewacin birnin Albab na Siriya. Galibinsu dai fararen hula ne waɗanda ke wucewa ta wani wurin binciken ababen hawa domin komawa birnin na Albab. Daga bisani kuma an kai wani harin a yankin inda mutane takwas suka halaka. Sojojin Iraki sun shiga yammacin Mosul a karan farko kwana ɗaya bayan sun ƙwace filin jirgin saman birnin daga hannun ƙungiyar IS. Sojojin sun yi lugudan bam ta sama a daren jiya, kuma yanzu haka motoci masu silke na kai farmaki akan mayaƙan IS ɗin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fararen hula 750,000 ne suka makale a yammacin birnin na Mosul. To a gobe ne dai kulob ɗin Barcelona zai kaddamar da makarantar horas da yara 'yan ƙwallon ƙafa a birnin Lagos na Najeriya, a wani yunkuri na taimakawa yaran Afirka su zama gwanayen 'yan wasa. Makarantar ita ce ta farko da kulob ɗin ya kafa a Afirka kudu da hamada Sahara. Ta yi kama da fitacciyar makarantar nan ta La Masia, wadda ta yaye fitattun 'yan wasa irin su Andres Iniesta da Lionel Messi. Gadar rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Waɗannan yaran na shiga filin wasa da fatan zama ƙwararrun 'yan ƙwallo wataran. Mafarkinsu na iya zama gaskiya a babban filin wasan Teslim Balogun a Surulere. Yara 400 daga ciki da wajen Najeriya na fatan yin gamon katar a wannan wurin. Ƙwararrun kociya da suka samu horo daga jami'an Barcelona ne za su koyar da su. Waɗanda suka yi fice daga kowane aji na 'yan shekaru 5 zuwa 18 za su iya zama miliyoniyoyin 'yan wasa a nan gaba.
Allah ya hore wa 'yan Afirka yanayin jiki mai kyau. Don haka, idan sun fahimci salon koyarwarmu, na tabbata cewa za mu iya samun fitattun 'yan wasa a nan Najeriya.
Dukan waɗannan yaran suna fatan zuwa makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Barcelona, La Masia. Mafarkin wasunsu na iya zama gaskiya.
A kullum ina mafarkin zuwa Barcelona, kuma babban zarafi ne na samu a nan. Ina jin babbar ɗaukaka ce na samu ta zuwa nan.
Makarantar ba kyauta ba ce, ana biyan kuɗaɗe. To amma gwamnatin jihar Lagos na ganin cewa wata dama ce ta ƙara fitar da sunan Najeriya a fagen ƙasashe masu samar da ƙwararrun 'yan wasa. Waɗannan yaran dai na da jan aiki a gaba idan ma suna son su ɗan ji ƙamshin taurarin 'yan wasa irin su Messi da Yaya Toure. A yanzu ƙalubalen farko da suke fuskanta shine na koyan salon wasan Barcelona na tiki-taka.
To a fagen wasannin kuma, Claudio Ranieri ya ce burinsa ya ƙare bayan an kore shi daga mukamin manajan club ɗin Leicester City watanni 9 bayan club ɗin ya lashe gasar Premier. Maki ɗaya kacal da ya rage Leicester ɗin ta faɗa haɗarin komawa rukunin ƙasa da na Premier ɗin, wato Championship, yayin da wasanni 13 suka rage. To za a buga wasanni da dama a ƙarshen mako a gasar ta Premier, kuma ɗaya daga cikin muhimmai shine tsakanin Chelsea da Swansea da za a yi a gobe. Chelsea dai na kan gaba a gasar da ratar maki 8. Swansea kuma za ta yi wasan ne ba tare da manyan 'yan wasanta uku ba. A ranar Lahadi kuma za a fafata tsakanin Tottenham da Stoke City. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.